إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa, littafin Aqidatut Tauhid, wallafan babban malami a Sheikhul Allama Mufti Al'am Dr. Salih bin Fauzan Al-Fauzan, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala da yassarewansa, kafin tafiya hutu na azumi mun tsaya ne a darasi na 35. Insha Allah ta'ala yau za mu tashi kan darasi na 36. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah Maɗaukakin Sarki ya riko da hannunmu wajen ɗaukaka kalmansa da kuma furta da kuma yaɗa da'awar tauhidi da kuma aƙida na musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura mu akan daidai. Insha Allahu ta'ala a wancan lokaci mun tsaya ne a babi da yake magana al-faslul khamis, fasali na biyar da ke bayani bayanu haqiqati kullum min al-jahiliya. Babi da yake bayani akan haƙiƙanin jahiliya, alfiski da fasikanci, ad-dalal da bata, warridda da kuma ridda, da kashe-kashensu da hukuncinsu a shari'ar musulunci. Mun gama da batu akan jahiliya da kuma matsalolin jahiliya da irin abubuwan jahiliya da mutane suke yi, da yadda wasu malaman ma suka ɗauki ɗabi'u irin na jahiliya. Duk wannan mun yi bayani akai. So insha Allah ta'ala yau za mu tashi ne batu akan alfisku, fasikanci. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. A littafi mai bugu irin nawa, shafi na 95 kenan insha Allah. Malam ya ce mas'ala ta biyu, alfisku, fasikanci. In aka ce alfisku lughatan, me ake nufi da suna alfisku a yare na Larabci? Mun yi bayani a wancan lokacin, duk lokacin da malaman aqida ko tauhidi ko mustalahul hadis ko ulumus sunna suke magana akan abu su ce masa lughatan wasilahan, suna nufin ma'anansa lughatan kafin bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaya Larabawa suke amfani da wannan kalman. Tunda manzon Allah lokacin da ya zo ya sauya al'amura da yawa, kalmomi na zakka da azumi da sauransu suna amfani da su a cikin kalmominsu, amma ba a ma'ana irin yadda annabi ya zo ya sake musu ma'ana ba. To wannan shine in ka ji an ce kaza lughatan, ana nufin kafin turo annabi da annabci, me ma'anansa? In an ce istilahan, bayan turo annabi da annabci, yaya Larabawa suka ci gaba da amfani da wannan kalma? Ina ba ta an gane wannan kenan. Saboda haka idan malamai suka ce alfisku, suka ce fasikanci, suna nufin alkhuruju, shine fita. Fita kowane iri fita akan yanzu a ma'anar lugawi kana iya cewa fasaktu minal masjid, na fita daga masallaci, ai kharajtu minal masjid, na fita a masallaci. Ba kana nufin cewa ka zama fasiki a masallaci ba. Ina fata an gane yayi. Yawa, to kaga wannan ma'anar lugawi kenan. To amma yaya malaman shari'a suke nufi da wannan kalma? Wal muradu bihi shar'an, a wajen malaman shari'ar musulunci, malaman tauhidi, malaman aqida, idan suka ce fasikanci, me suke nufi? Sai suka ce al khuruj an ta'atillah, shine Ma'anansa a shari'a shine fita akan biyayya wa Allah. Saboda duk wanda muka samu ya fita akan yin biyayya wa Allah a magana ko a aiki ko a kuduri, to fasiki ne. Ina fata an gane. Wannan shine ma'ana na alfisku. Saboda haka suka ce wa huwa yashmalu al-khuruj al-kulli, yana iya ɗaukan magana na fita na bai ɗaya. Kana iya samun mutum fasiki ne, ya fita akan biyayya wa Allah fita na bai ɗaya, to wannan fasikanci ne na kafirci. Ina fata an gane. Sannan sai ya ce fayuqal, to wannan irin fita din shine ake ce masa fayuqalu lil kafiri, shine ake faɗa wa kafiri. Kafiri sai a ce masa shi fasiki ne, amma Allah yana nufin shi kafiri ne. Akwai ayoyi da yawa wanda malam ya kawo misali akan wannan. Sai ce fayuqalu lil kafiri, ana iya cewa kafiri fasikun, a ce masa fasiki, amma abin da ake nufi shi kafiri ne, ya fita daga yin biyayya wa Allah na bai ɗaya. Saboda haka ba shi babu bayi da alaka da shiga aljanna. Saboda haka duk wani kafiri idan ya mutu ba shi ba aljanna. Saboda haka shi yasa a nan wajen akwai gyara zuwa ga rubabbun 'yan siyasan da ba su san addini ba. Yawa idan ya tashi ya je an kashe kafurai ne, aka kashe su waɗanda ba musulmai ba, sai ya je ce yana musu jaje kuma yana taya su addu'a ruhin su ya samu salama. A ina? Ai duk wani kafiri salamansa shine idan ya bi musulunci. Allah madaukakin sarki a hadisin da ya tabbata a Bukhari wanda a manzala sallallahu mai ba da labari haduwan Annabi Ibrahim tare da babansa. Ka san Azara baban Annabi Ibrahim ne. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Saboda haka Azara baban Annabi Ibrahim ne kuma kafiri ne. To manzo Allah ya ba da labari ya ce yalqa Ibrahimu Azara yawmal qiyama, ya ce ranan tashin alkiyama Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa Azara, zai gani wa fi wajhihi qatratun wa gabara, zai ga a fuskarsa ga alaman kura da tashin hankali, tunda ka dama sun fi biyu ne in aka tashi ranar tashin alkiyama. Idan kaga wujuhun yawma izin alaiha gabara, wanda kaga fuskan su akwai kura, tarhaquha qatara, ga kaskanci na bin su, to wayannan su ne kafaratul fajara, wayannan yan wuta ne. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha, wayannan su ne mutanen kirki yan aljanna kenan. Allah ya samu a ciki. To Azara zai haɗu da ɗansa Ibrahim. Ba Azara zai haɗu da ba ne ba, zai haɗu da ɗansa Ibrahim nake nufi, ɗansa Ibrahim. Zai ga a Annabi Ibrahim zai ga a fuskan Azara ga alaman tashin hankali da bala'i da tashin hankali ga kura. Sai ya ce masa ala aqulu laka, ya ce masa ya abati, ya babana, ala aqulu laka la ta'asini, ashe ban gaya maka ba kar ka saba mu, ban gaya maka ba, yau nake tunani. Dama ai Allah ya ba da labari ya ce masa fala tukhuzuni yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Saboda shi Annabi Ibrahim ya riga ya san ba wata dangantaka ko alaka ta shehuntaka ko ta imamiyya da take iya amfanar da wani, ko ta malantaka da za ta amfanar da kai a filin tashin alkiyama, baya aiki wannan. Iya imaninka ne da fitar da kai. Ce masa ban gaya maka ba ya baba kar ka saba mu. Yace to ai fal yawmu la usi'u laka, yau ba zan saba maka ba. Kama rana ya riga ya fada masa. A lokacin Annabi Ibrahim zai daga hannu ya roki Allah ya ce ya rabbi innaka wa'attani, Allah ka mun alkawari ba za ka walakanta ni ba a ran da zaka tara mutanen duniya gaba ɗaya. Zai ce ya Allah ina wulakancin da ya wuce yau a ce gani a aljanna mahaifina ya tafi wuta. Subhanallah. Allah me yake faɗa masa a lokacin? Shine mahallin shahidin da nake so ku gane. Allah sai ya ce masa ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, zai ce masa inni haramtul jannata alal kafirin. Ya Annabi Ibrahim, ka sani na haramta aljanna ma duk wani kafiri. Saboda haka duk kafirin da aka kashe shi ko ya mutu akan gadansa, to babu shakka ba shi ba shiga aljanna. Kuma ba za ka zamo mumini na ƙwarai ba sai ka yi ƙudurin wannan a zuciyarka. Lokacin da kake ganin wani kafiri zai iya samun rahama ya mutu a kafiri, kai ma in ka sani kai ma kafiri ne. Ina fata an gane wannan shine. To saboda haka Wannan kenan. Dan haka ba wani mutumin da zai shiga aljanna idan bai musulunci ba, babu shi. Manzo Allah ya faɗa, wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani wala yu'min bima ji'tu bihi illa kana min ashabin nar. Haka manzo Allah ya faɗa. Wallahi ba yahude ne kai ko ba nasare ne kai ko waye kai, wallahi idan da'awar annabi ta kai maka baka yi imani da Allah ba ka mutu, wallahi ka mutu kafiri, kuma wuta zaka je. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka dole ne 'yan siyasa su fahimci su waye su. Neman duniya ba hauka ba ne. Wannan kenan. Saboda haka dole ka san kai musulmi ne, kuma duk inda ka kazalika kuma a matsayinka na musulmi dole ne idan an yi zalunci ka ce an yi zalunci. Ina fata an gane. Amma ba daidai ba ne kamara baya ka bi bayan azzalumai waɗanda suke ka riga ka san azzaluman ne. Yasa a Najeriya muna fama, malam, rubabbun malamai suna neman su kashe musuluncin ma su sa masa bakin jini a hannun wa? A hannun waɗanda ba musulman ba. A duba halin da ake ciki. Yau an kashe wani, yau an kashe mutane kaza, an kashe kaza, an kashe kaza a kaza, mai da mutane kaman kiyashi, malam. Amma duk da haka mutum bai da kunya zai iya tsayuwa sai ya ce maka Muslim Muslim, ko kunya babu, malam. Siyasa ce. Wayannan mutanen ba masala musulunci suke yi ba. Ba wani aikin da aka yi wa musulunci tun daga hawan su zuwa yanzu. Ka gaya min abin da musulman Najeriya za su amfana. Mu dai ba shari'ar musulunci muka ce su yi ba, dan mun san ba za su yi ba dama. Dama asali ma ba abin da ya kawo su ba kenan. To amma shin Muslim Muslim ɗin da ake tallanta, wai shin ya sa kuɗin kujeran aikin haji ya sauka ko hawa yayi? Masallatayyanmu, shin an bari a Zamfara a shiga masallacin a yi sallah a cikin kwanciyar hankali? Ba ma baman da aka samu sassauci a Maiduguri, shin sun kwanta? Wasu sabbi aka fara ɗagawa. To kai wani irin mutum ne da ba za ka sake wannan ba? Kowaye shi ya kamata ka sake shi. Wasa ake da rayukan al'umma, malam. Duk gwamnatin da ta zo ba za ta iya kare rayukan al'umma ba, dole ne a yaƙe ta ta sauka. Shine. To amma ina, an kashe mutane bila adadin. Ka dubi kisan da ake wa mutane a Filato. Mangu an kashe mutane, Banci an kashe mutane, Ɗorawan Babuje an kashe mutane. Amma ka zo ka tsaya ka ce wa mutane wai mene, wai gwamnati mai ci. Shi yasa idan malamai ba su ji tsoron Allah ba, za fa su samu matsala. Kuma matsalan nan za su samu a duniya ne, kuma za su samu a lahira. Ka san dalili? Ina ji musu tsoro. Hadisi ingantacce wanda ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab bin Ujra yana faɗa yake cewa kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wata rana muna zaune, manzon Allah sai ya fito daga cikin gida, sai ya zo ya same mu, wa nahnu tis'atun khamsatin wa arba'atun. Yace muna zaune ne mu tara ne, mutum biyar daga cikin mu Larabawa ne, mutum huɗu kuma ba Larabawa ba ne. Ahadil adadaini, ya ce ɗayan adadi ne guda biyu, min al-arabi wal akhar min al-ajam, akwai Larabawa da wanda ba Larabawa ba a cikin mu. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mana isma'u, manzo Allah ya ce ku saurara, hal sami'tum, ya ce manzo Allah ya ce shin kun taba ji annahu sayakunu ba'di umara'u? Yace shin kun taba ji cewa a baya na za a samu wasu jagorori, shugabannin ƙasa da gwamnoni da sanatoci za su zo, su jagorori ne. Faman dakhala alaihim, ya ce to duk lokacin da aka samu waɗannan azzalumai masu ci da addini, masu wasoso da jinin al'umma, sai aka samu malami ya zo ya tsaya, faman dakhala alaihim, ya je kansu ko suka gayyace shi ko kuma na shiga bilan su babu shamaki, ya san ƙarya suke yi kuma suna wasa da jinin al'umma. Fasaddaqahum bi kadhibihim, yake gaskata su akan ƙaryansu. Ya san ana kashe mutane, amma ya ce ya tafi Kebbi ya dawo, shiga bai rashin tsaro ba. Ya sani ƙwarai da gaske. Wa a'anahum ala zulmihim, kuma yake taimakon su akan zaluncin da suke yi. Ya sani azzalumai ne, ya sani sarai, ya san muna sayan litan mai ₦500 ko 400 ko 350, ya sani sarai. To.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku saurara, falaysa minni, wannan malamin, wannan mutumin da ke zuwa wajen su, falaysa minni, bai tare da ni. Saboda haka ya kamata ka sani tun a nan baka tare da annabi. To daga nan ka sauke rawaninka, dan rawaninka wakilci ne na me? Na annabi. To daga nan rawanin an sauke ta. Falaysa minni, manzo Allah ya ce bai tare da ni, walastu minhu, ni ma bani tare da shi. Saboda haka baka tare da annabi, annabi bai tare da kai. Yanzu ya rage naka ne ka tuba, kuma tuban da ya kamata ka yi shi ne ala ra'asil mala. Ka fito ka ce mutanen Najeriya akwai kurakurai da na muku, saboda haka ni ma kai ne ina neman ku yafe min, kafin manyan kitatuman azzaliman su su fito sosai. Saboda haka ya ce walaysa biwaridin alayya alhawda, kuma ba zai bi ta kan wato ainihin tafkin alkausara ba. Kaji ko malam? Wa man lam yadkhul alaihim, amma manzo Allah ya ce duk wanda bai je kansu ba, bai je wajen su ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimake su akan zaluncin su ba, wa lam yusaddiquhum bi kasbihim, bai gaskata su akan ƙaryan da suke wa al'umma ba, suna ƙarya fitowar rana, fa huwa minni. Manzo Allah ya ce to wannan malamin yana tare da ni, wa ana minhu, ni ma ina tare da shi, inji manzon Allah. Wa huwa waridun alayya alhawda, kuma manzon Allah ya ce zai hau tafkin alkausara tare da ni. Saboda haka azzaluman shugabanni masu fakewa da azzaluman malamai masu rawani, wallahi tallahi Allah madaukakin sarki yana nan, inna rabbaka labil mirsad, na jiran ku. Kuma ya kamata wannan malamin ka sani ga saƙon annabi zuwa gare ka, ga saƙon annabi zuwa gare ka, ka fito ka barranta da wannan gwamnatin, dan abin da take yi ba adalci ba ne. In ba haka ba, annabi bayi tare da kai, baka tare da annabi. Saboda haka ka san wakilcin wa kake yi. Yawa, kuma mu ma ba mu tare da kai, al'umma ba su tare da kai. Yawa, a fito a gaya maka gaskiya. Ko cikin magoya bayan ka akwai waɗanda kawai dariya suke ma in ka hau kana abin dariyanka, dan dama kwatance kwatance ne, ba aya ba hadisi ba maganganun magabata ba na salaf, sai dai to alake bayi. Kaga ai wannan alake bayi kuma ai wannan kowa zai iya faɗa. Abinda ake so shine zauna akan gaskiya tama. Yawa, in an yi zalunci ka ce an yi zalunci. Ahlus sunna aqidarsu da batun da suke tafiya akai shine sukan iya mara wa shugaba baya ya kawo gwamnati, amma idan ya kawo gwamnatin yayi zalunci suna barranta da shi, suna iya masa hisabi. Yawa, saboda suna tunanin hisabinsu a gaban wa? Wayannan su ne malaman Allah. So saboda haka ya kamata ka sani, wallahi wallahi shi yasa malaman wannan lokacin, malam, zaka tausaya musu, zaka tausaya musu matuƙa sosai, zaka tausaya musu matuƙa sosai. Shi yasa daga cikin magabata wayanda suka yi sharhi akan wannan hadisi sun yi bayani, suke cewa adkhulu ala salatin wal umara'i wa mutaba'atihim ala al batil, shiga wajen shugabanni azzalumai da bibiyansu duk inda suke da convention kana wajen. Saboda lalacewa irin na ɗan Najeriya, wai ya tafi convention na wata jam'iyya, wai ya je yana kwana a bakin hanya, ana zubar da jinin mutane, wai ka je wai jam'iyyar ne kaje kake kwana a bakin hanya saboda ita, baka ma san me kake yi ba wallahi. Shi yasa 'yan Najeriya ma la hayata liman tunadi, la hayata liman tunadi wallahi. Akan taliya, akan 10,000 ko 50,000, kan 100,000 ko 500,000, tir trash malam. Wallahi baka san yanci ka ba, baka san waye kai ba, baka san waye kai ba wallahi. Allah ya sawake. Yace mimma naha anhu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa hadhara minhu. Idan ya zama na shiga wajen shugabanni da daka je kansu, ba za ka iya musu hani akan abin da annabi ya hana su ko ya musu gargaɗi akai ba, ya ce to ya kamata ka sani, wallazi yanbaghi ala dakhili alaihim, abin da yake wajibi akan ka kai mai shiga kansu shine ayya amurahum bil ma'rufi, in ka je ka musu umarni da ya kamata, wa yanhahum anil munkari, ka musu hani da abin da bai kamata ba. Fa in lam yastati, idan ba za ka iya haka ba, fala yadkhul alaihim, kada ma ka je, kada ma ka je, ka ja mutuncinka.
Sadaka lokacin da ka san idan ka je palace ɗinsu, ka je bila, ba nasiha za ka iya yi akan a gyara kaza a bar kaza ba, ba irin tafiyar Sheikh Mahmud Gumi za ka je ka yi ba. Lokacin da ya doshi ofishin shugaban ƙasa, ko shugaban ƙasa zuciyarsa ya fara dukan tara tara, in dai ba haka za ka yi wannan tafiyan ba, to ka bari. Yawa, ka zauna kawai ka aika nasihan daga inda kake. In ba haka ba kuma za ka je gaban Allah za ka yi bayani. Saboda haka maganar Sa'adu Zungur ne, mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, amma dai ba a yi lokacin da wata ɓarna za mu ganta bakin mu yayi shiru ba. Duk zagin mai zagi, duk ƙungiyancin ɗan ƙungiya, duk ɗaurin mai ɗauri, duk munafurcin munafiki, duk cin ƙafan mai cin ƙafa, wallahi za ka yi kabari ka naushi dutse, in ji malam da faɗa shine. Saboda haka insha Allahu ta'ala sai an gaya muku, wallahi tallahi sai mun faɗa insha Allah. Yawa, in Allah ya yarda. Saboda haka Allah ka raba mu da lokacin da za a ce gaskiyar ma akwai lokacin da za a zo ba za a iya faɗanta ba. Allah ka raba mu da wannan lokacin, malam. Barnan kenan ya wuce duk yanda kowa yake tunani. Allah ya sawake. Saboda haka jumla itiradiyya wannan, Allah ya sawake. Abubuwan da suka faru a jihar Filato da Maiduguri wanda aka kashe cikin musulmai, Allah madaukakin sarki ya musu rahama. Kazalika kuma kira ne da babban murya zuwa ga wannan gwamnati da ta tashi ta tsare jinin al'umma. Yawa, amma matafiyarta ta gwada matafiyan a fili yake. Kuma izuwa yanzu shi wannan wanda ake zargi, wannan bature da ake zargin sa, idan an kama shi ina yake? Me yasa a cikin watan Ramadana waɗanda suka fito suka zagi Isra'ila, suka yi maganganun banza a kansu, a kanta, ina zamanin ba su wuce 48 hours ba suka shiga hannu, kuma aka gwada su wa duniya? Me yasa shi har yanzu bai shiga hannu ba? Me yasa idan ya shiga hannu yana hannun waye? Wata hukuma ce ta kama shi? Shikenan mutum foreigner ya shigo ya zo ya haɗa rigima, a zub da jinin al'umma, ya kama hanya ya tafi abinsa, ya ci a mako kenan. Ko kuma daga ƙasanku, a cikin ƙasanku ba, ya shigo ya muku cin kashi, ya kama hanya ya tafiyarsa, ya haɗa rigimar da za ku kashe junanku, shi ya tafi abin salami lafiya, ya ci a mako. Ko kuma a ƙasarku da yaranku ku yi magana akan wata ƙasa, ko kuma a naɗe ku a kama ku. Kai ba Najeriya ba, ina ke wannan haukan? Ita fa Najeriya mulkin da ake yi kakan kasa ganewa ma. Kaga mu dai ba mulkin soja ake mana ba, ballanta zaka ce mene mulkin kama karya ne. Mu kuma ba democracy ake ba saboda baka da yanci. Kuma ba dictatorship din ne sun ce ba shi suke yi ba. Ba dictatoriyanci ba, ba democracy ba, ba mulkin sojan ba, ba shari'ar musulunci ba. Mu fa ba ma komai ake yi ba. Yawa, su kansu ba su san ma ina suka dosa da mulkin ba. Su kansu masu mulkan kun ba su san ina mulkin ya dosa ba. Duk wanda ka tuntuba sai ya ce maka wai matsalan ba sai da ya gyara ba. Daga sama har ƙasa haka suke. Duk wanda ka zauna da shi zai gwada maka na sama da shi ne matsala. Shi ma kansa bai san ina ka dosa ba. Aikin kenan kullun, Allah ya sawake. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen wayannan al'amura. Fa yuqalu lil kafir, saboda haka akan faɗa wa kafiri fasiqun, a ce masa fasiki. Wal khuruja al juz'i, kalma na al fasiq ko al fisqu yana zuwa a fita. Kalman takan zo da ma'ana na fita, amma ba na duka ba, fita na wani ɓangare. Fa yuqalu lil mu'min, saboda haka akan faɗa wa mu'mini al murtakibi li kabiratin, wanda yake yin babban laifi, yake hawa manya manyan laifuffuka, min kaba'ir dhunubi, na manyan laifi, akan ce masa fasiqun, akan ce masa fasiki. Kamar mai aske gemu fasiki ne, mai taka wando fasiki ne. Na'am, ina fata an gane ai, amma shi ba kafiri ba ne. An gane wannan? Saboda haka ka kiyaye, kar ka shiga ƙungiyan su Muhammad bin Muhammad, wanda ya maka ba daidai ba ka kafirta shi, ka fasikantar da shi, ka gwada kafiri ne. Dole sai an yi hattara. Ina fata an gane akan maganan cewa wani kafiri ne ko fasiki ne. Shi yasa malamai suke cewa falfisqu fisqani a malam wajen. Anan wajen malam ya ce falfisqu fisqani, fasikancin kala biyu ne. Fisqun yanqulu anil milla, akwai fasikancin da mutum yana yi ya fita a musulunci. Wa huwa al-kufr, shine kafirci. Fa yusamma al-kafiru fasikan, akan kira kafiri da suna fasiki. Faqad zakara Allahu Iblis faqal, Allah ya faɗa wa Iblis akan wanda ya ce fa fasaqa an amri rabbih, ay fa kafara an amri rabbih, sai kafirce umarnin ubangijinsa. To a nan wajen shi kafiri ne.
Wa kana dhalika alfisqu minhu kufran, wannan fasikancin kafirci ne. Wa qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa ammal ladina fasaqu, Allah ya ce amma wanda suka kafirce, ai wa ammal ladina kafaru, amma waɗanda suka kafirce, fa ma'awahumun nar, makomansu shine wuta. Yuridu al-kuffar, ana nufin kafirai. Dalla ala zalika qawluhu, wannan ya yuri akan maganarsa shine Allah ya ce kullama aradu an yakhruju minha, duk lokacin da suka yi nufin su fita a cikin ta, wuta kenan, Allah ya ce uidu fi, Allah ya ce za a maida su ciki. Wakila lahum, sai a ce musu zuqu azaban nari allati kun munaran, zuqu azaban nari allati, zuqu azaban nari allati kuntum bihi tukadhibun, ku dandana azaban wutan da kuka kasance kuna karyatawa. Saboda haka dole ka tantance, fasikanci kala biyu ne, kamar yadda kafirci kala biyu ne. Wannan fasikancin kafirci ne, duk wanda yake ya samu kansa a ciki ya zama kafiri. Wa yusamma murtakibul kabirati minal muslimina fasikan, mai haba babban laifi, mai taka wando, mai zina, mai fasikanci, mai aske gemu, wannan ana kiransa da suna fasiki. Ina fata an gane. Mai jin kaɗe-kaɗe da raye-raye, wannan fasiki ne. Ina fata an gane. Walam yukhrijuhu fisquhu min al-islam, sai dai fasikancinsa bai cire shi a musulunci ba. Ina fata an gane. Ka kiyaye, saboda man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk wanda ya ce wa dan uwansa kai kafiri ne, in bai cancanci kalmar to kalmar da ta koma kanka. Ina fata an gane. Sai ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce walladhina yarmuna almuhsanat, lalle waɗanda suke jifan kamammun mata kamilallu. Kaga mace ta zo, to kai fasiki ne. Ko kaga wani ya zo ya sauke ta a mota ko a mashin, baka sani ba kanin babanta ne, yayanta ne wanda baya anguwan, wani muharraminta ne kawai, sai ka ce duk haka suke, suna yawo suna fasikanci tsakanin waje, suna zinace zinace. To me irin wannan idan ya jefi mace kamilalliya, thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, bi zo da shaidu huɗu da yake gwada ya ga lokacin da ta yi fasikancin ba, fajliduhum 80 jalda, Allah ya ce ku zane shi bulala 80. Ina ba ta an gane, 80 a gadon bayanka. Shi yasa kaga akwai wani tsoho da ya mutu da diwani a garin nan. Ai ya mutu ya tafi da sharri a bakinsa, kazalika kuma ya mutu da sharrin da ya taɓa yi wa malaminmu. Saboda haka 80 ɗin da ya ba a samu a gadon bayansa ba kafin ya mutu. To amma dai zai karɓe su a lahira. A zai karɓa? A haba malam, zai karɓa cus. Liyamilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama, shine zai karɓe su cus cus. Yawa, 80 a gadon bayan tsoho, ba a masa a duniya ba, ya mutu da diwani, to ya je can zai tarar, za a masa a lahira, kuma na mala'iku ne a can, ba na mutane ba. Shine saboda haka sai ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, Allah ya ce kada a sake karɓan shaidan su har abada. Wallahi duk mutumin da ya maka sharri da ba a san mahaifinka ba, wallahi ya maka sharri kuma ya cuce ka, ya maka lamban da har ƙarshen rayuwanka ba za ka manta ba. Kai ba za ka san fa abin na da zafi ba, wallahi sai an gaya maka. Mutum ne ya san ga iyayenka nan, ga lungunku, ga iyayenka. Akwai mutumin da zai je kai idan ka tafi Gwaram fa ba sai an ce maka ga ƴan uwan malam bana, kana kallon bayan su ka san ƴan uwansa ne. Kana kallon ƴan uwansa a Gwaram, kana kallon bayan su kawai ka san wayannan menene, wayannan familin su malam ne, ba sai an gaya ma ba. Amma munafikin tsoho ya kalle shi ya ce wai menene, wai ba san iyayensa ba. Malam, eh mana malam, ra'asul jarima, ra'asul sharri, yawa wa shirki. To an je an tarar, liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Shine saboda haka su haka suke, shine dillalan sharri ba, jakadun kazafi. Da shi yasa Allah sai ya ajiye mummunan hukunci akan haka, wala taqbalu lahum shahadatan abada. Kaga da tsoho na rai ba za a taba karɓar shaidar sa har abada. Dan ƙarya yake yi, shi ma ya san ƙarya yake yi, sharri ne kawai. Ya sani sarai, ya sani sarai ƙarya yake yi, ya sani. Wal ma shine forina, forina ne malam, forina ne, ba wai a cikin wannan forina ne. Shine Wa ulaika humul fasiquna, sai Allah ya ce wa'annan su ne fasikai. Kaga a nan fasikancin da Allah yake nufi na menene? Na ma'asiya ne. Dan mutun ya jefe ka da kalma ta batanci, ya maka shari, bai zama kafiri ba, shi fasiki ne. Ina fata an gane. An gane wannan? Wannan ba zai ce shi a musulunci ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce faman farada fihinna alhajja, duk wanda ya wajabta wa kansa wato ainihin aikin haji, abu nufi ya shiga ya sa ihramin sa, fala rafasa, to babu jima'i, shine fala rafasa, wala fusuqa, kuma babu mene? Babu fasikanci, ai babu alma'asiya, alma'asi, babu mene? Babu sabon Allah. Wala jidala, ba a jayayya, ba a jayayya fil Hajj, a lokacin aikin haji. Lokacin da mutum ya samu kansa cikin aikin haji, to babu maganan jayayya, babu musu, babu mene? Babu sulfi. In an tafi aikin haji ba a mene? Ba a gwadawa Allah ga mu nan muna aikin, mutane su ba mu lada. Sadakan an tafi aikin haji, iya aikin ake a ɓoye domin Allah ya karɓa, shine hajjin mabrur. Amma ka je aikin haji kana mene? Kana sulfi a Kaba, ga kunan kuna dawafi, ga kunan kuna kaza, to Allah zai ce maka ran tashin alkiyama, tafi wanda kake gwada musu a TikTok, je su baka ladan. Wanda ka gwada musu a mene? A Instagram, je su baka ladan. Yan Facebook su baka ladan, yan followers su baka ladan. Dan shi Allah ana agna shuraka an shirki, duk aikin da ka hada domin wani ya gani, to Allah bai bukatan aikin, Allah bai bukatan aikin. Sadaka da malaman capacity da 'yan siyasa masu mene? Masu ɗaukan hotuna a ina? A Kaba, da 'yan siyasa masu ɗaukan hotuna sun tafi umra, duk an je yawo, sai dai Allah ya kiyaye. A tuba abi Allah, Allah madaukakin sarki ya mene? Ya yafi. Amma dai idan baka kiyaye ba, Allah ya tallahi zaka je ka bata kuɗin aikin hajjin ka a banza ka dawo. Zaka je kai aikin riya. Man ra'a ra'a Allahu bihi wa man samma samma Allahu bihi. Allah ya kiyaye. Wa qala al ulama, malamai suka ce fi tafsir al fusuqi huna, suka ce huwa al ma'asi, shine sabon Allah. Saboda haka a cikin wannan littafi na at-takfir wa dawabituhu, kafirci, yadda ake kafirtawa da kuma ka'idodin kafirtawa, wanda malamai suka yi ishara akan su, Ibrahim bin Amir ar-Ruhaili shine wanda ya buga wannan littafin. A ciki yayi ishara a mabasul awwal a shafi na 225, yana cewa ad-dabitu sahih liman yakfuru bihi wa ma la yakfuru bihi min al-a'mal. Yace ka'ida wanda yake tabbatacce mai kyau akan abubuwan da yake sa mutum ya zamo kafiri da wanda baya mai da mutum kafiri. Mu kiyaye wannan. Kada kawai kana usta sabon yanka, duk wanda ya ba daidai ba, mutum yana ɗaukan hoto, shi ma ka ce masa kafiri ne kawai. A'a, in mutum yana ɗaukan hoto ba a ce masa kafiri, sai da ce masa mene? Fasiki, yana ma'asi. An gane wannan kenan. Alhukumu ala amalin min al'amal sawa'un ma yata'allaq minha bil i'tiqad. Idan ya zama hukunci akan aiki daga cikin ayyuka, wannan aikin yana ta'allake da kuduri ne, awil aqwali ko magana, awil a'malil jawarihi, ko aiki na gaba. Idan aka samu mutum yayi wannan aikin, bi annahu kufrun aw laysa bi kufrin, to wannan aikin zai iya yiwa mu ce kafirci ne ko ba kafirci ba ne. To amma abun baya hannunka. Wannan sai malai ce babun ne tauqifi marji'uhu as-sam, babi ne wanda yake mene? Tsayayye. Baka iya kallon mutum kawai yanzu ka ce wani aiki ka ce masa shi kafiri ne. A malam, a usas, hattara. Ina fata an gane. To dole ne sai an yi mene? As-sam'u, sai an saurare shi, kai an dubi dawabit din da ya hau, shin dawabit ne wanda ya mai da shi zuwa ga kafirci tukunna kafin. Yace la majala fihi lil ijtihadi, ba a yin ijtihadi a wajen kafirtawa. Kace eh, to ai shi din yanzu aikin da yake yi, saboda irin ayyukan an samu wanda suka taba yi, saboda haka daga baya suka zama kafirai, to dubi da wannan shi ma yanzu shi ma kafiri ne. A usas, ba a mai da mutum kafiri, ba a mai da shi dan bid'a, sai an sa shi a wazani da skeli na mene? Na bid'antarwa da kafirtawa, an ga ya hau. An gane wannan? Sai ya ce bal huwa haqqun lillahi summa rasulihi, wannan haƙƙi ne na Allah sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka laysa li adin fi hadha hukm, wa innamal wajibu huwa at-taslimu li hukmi Allah wa rasuli. Wani dan adam bayi da daman ya iya yanke hukunci ce wannan kafiri ne. A'a, akan mika hukuncin wa Allah da manzansa ne, sai an saka akan hukuncin an ga ya hau. Saboda haka Qadi Iyad yake faɗa, yana cewa ya ce faslun fi bayani ma huwa min al-maqalati kufrun wa ma yatawaqqaf Aw yakhtalif fihi wa ma laysa bikufrin. Yayi babi guda, ya ce babi da dai yi magana akan abin da mutum zai iya yi ko ya haushi ya zamo kafiri, da abin da mutum zai iya yi wanda baya kafircewa. Sai ce ilam, ka sani, anna tahqiqa hazal fasl, lalle tabbatar da wannan fasali, wa kashfil labsi, da wayaye da yaye wato yanan da ke kan wannan, fihi mawriduhu ashar wala majala lil aqli fihi. Yace hukuncin sa yana dangane ne da abubuwan da aka kafa a shari'a, ba da hankali yake kafirta mutane ba. Kana ji, usazu? Kai hatara. Ibnu Taymiyyah al-Harrani yana faɗa, ya ce innal kufra wal fisqa ahkamun shar'iyya. Yace lalle da kafirci da fasikanci da bid'antarwa abubuwa ne wanda suke ta'allake da hukunci na shari'a. Laisa zalika min al-ahkam allati yastaqilla biha al-aql. Ba abu ne wanda ake takaita hankali akai ba kawai in kalli suwa da in ce sun zamo kafirai, ka kalle su ka ce sun zamo mushrikai, ka kalle su ka ce sun zamo kafirai, ka kalle su sun zamo yan bid'a. A'a, dole sai an bi dawabit. An gane? Sai ce fal kafiru man ja'alahu Allah wa rasuluhu kafiran, shine wanda Allah da manzon suka ajiye shi a matsayin kafiri. Wal fasiqu, sannan fasiki, man ja'alahu Allah wa rasuluhu fasikan, shine wanda Allah da manzon suka mene, suka sanya shi a matsayin fasiki. Kama annal mu'mina wal muslim man ja'alahu Allah wa rasuluhu mu'minan wa muslima. Kama yadda mutum ya zamo mumini ya zamo musulmi shine idan wanda Allah da manzansa suka faɗi mumini ne ko suka faɗi musulmi ne saboda abubuwan da yake aikatawa. An ji wannan? Mu yi hattara akan wannan karatun. Kafirtawa ko shirkantarwa ba aikinka ba ne, ustazu. Dole sai an samu me? Sai an samu dawabit wanda mutum yake hawa, idan ya hau tukunna kafin a kafirta shi. An gane wannan? Allah ya samu dace. Wannan shine bayanai da malam yayi a taƙaice. Sai mu je ad-dalalu. Malam ya ce bata. Ad-dalalu shine al-udulu an at-tariq al-mustaqim, shine kaucewa akan madaidaiciyar hanya. Wa huwa diddul hidayati, shine kishiyar shari'a. Qala ta'ala, Allah ya ce man ihtada fa innama yahtadi li nafsi. Duk wanda ya shirya to babu shakka ya shirye ne wa kansa. Allah ba shi da wani karuwa akan shiryarka. In ahsantum ahsantum wa in asatum falaha, wa man dalla fa innama yadhillu alaiha. Wanda ya bata shi ma ya bata ne, ai kansa yake yi wa. Allah madaukakin sarki dan ka bata a yau bai da wani mene, bai da wani faɗuwa a cikin haka. Iyakan kai imani zaka je ne saka aljanna. Sai malam ya ce wad-dalalu yutlaqu ala iddati ma'anin. Bata ana sake kalman bata akan abubuwa da yawa. Kalma ta farko, fataratan yutlaqu ala al-kufri, ana iya sakin kalman bata akan kafirci. Qala ta'ala, Allah ya ce wa man yakfur billahi, wanda ya kafirce wa Allah, wa malaikati, da mala'ikunsa, wa kutubi, da littattafansa, wa rusuli, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranan ƙarshe, faqad dalla dalalan ba'ida, haqiqa yayi bata bata mai nisa, haqiqa ya kafirce. Saboda amana rasul, amana billahi, amana rasulu mene bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Rashin yin imani da littafin Allah, rashin imani da manzannin Allah. In ka zagi Annabi Lutu, kai kafiri ne. In ka zagi Annabi Isa, kai kafiri ne. Haka kuma idan ka zagi Annabi Muhammad, kai kafiri ne. Wannan haka yake. Ina ba ta an gane. Duk annabawan nan, duk wanda ka zaga, Annabi Yunus, ka ce ani ai bai yi zamani da kai ba, kai ba annabin ka ba ne, kai kafiri ne ka zage shi. Ina ba ta an gane. Sadaka duk annabawan nan duka mun yi imani da su, ba mutum ɗaya da muke warewa. An ji wannan? Sai ce wa taratan yutlaqu ala al-khata'i, wani lokaci kalma ta al-kufu ad-dalal takan zo da ma'ana na kuskure. Shine wa minhu qawluhu, qawlu Musa alaihi salam, wana Nabi Musa da ya ce qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dhalin, ya ce eh lalle na aikata hakan ne a lokacin ina cikin halin kuskure, ina halin kuskure ne a lokacin. Ad-dalal a nan ba yana nufin bata ba, yana nufin kuskure da yayi. Fa wakazahu Musa ɗin nan faqada alai, qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. To saboda haka kalman ad-dalal tana nufin ma'ana na al-khata'u. Kalman ad-dalal takan zo da ma'ana na an-nisyan, wa taratan yutlaqu ala an-nisyan, akan mantuwa. Allah ya ce an tadilla ihdahuma, idan ɗaya daga cikin su ta manta, fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, ɗayan sai ta tunatar da ɗaya. Akan mene?
Akan maganan bashi, ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wa yaktub bainakum katibun bil adl wa la yaba katibun an yaktuba kama allamahu Allah, falyaktub wal yumli lil ladhi alayhi al haqq wal yattaqillaha rabba wa la yabkhas minhu shay'a, fa in kana alladhi alayhi al haqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u ay yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl wastashhidu shahidayni min rijalikum. Sallati fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atani mimman taduna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma wa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Ai an tadilla a nan wajen shine annisyanu, in suka manta ɗaya ta tuna ɗaya. An gane wannan? Wa yutlaqu ad-dalalu ala ad-diya'i, ana nufi kalman ad-dalal yana zuwa akan ma'ana na batan abu, wal gaibati da boyewan abu. Wa minhu dalatul ibli, shine batan mene? Batan raƙumi. Wannan shi ma yana nan. To saboda haka bata dai kowace iri ce barna ne. Iyaka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya raba mu da mene? Da sharrin bata kowane iri. Dan kowane irin bata mutum ya samu kansa a ciki, to ya samu kansa cikin fitina da bala'i. Allah ya kiyaye. Sai ma'ana na ar-ridda. Ridda musulunci ana ridda. Saboda haka idan aka samu mutum musulmi yayi abubuwan da suka warware musuluncinsa, ya zama kafiri. An gane wannan? Malam ya ce ar-riddatu lughatan, ar-riddatu kai ridda, wa aka samu ha da kashe-kashenta, wa kamu ha da hukunce hukuncenta. Ar-riddatu lughatan, ridda a yare shine ar-ruju'u, dawowa. Qala ta'ala, Allah ya ce wala tartaddu ala adbarikum, kada ku dawo da baya akan digadigan ku na da, ku zauna akan musulunci. Suratul Ma'ida. Ai la tarji'u, kada ku dawo kafirai bayan da ku musulmai ne. War riddatu fi istilahi shar'i hiya, ridda a istilahin shari'a shine al-kufru ba'da al-islam, shine kafirci bayan musulunci, mutum ya kafirce bayan ya musulunta. Qala ta'ala, Allah ya ce wa may yartadid minkum an dinihi, duk wanda yayi ridda ya dawo da baya daga cikin ku, an dinihi, akan addinin sa, fa ya mutu, ya mutu akan haka, wa huwa kafirun, yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah. Allah ya ce to wannan su ne wa'anda Allah ya bata aikin su a duniya da lahira. Wa ulaika ashabun nar, Allah ya ce wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, da su dawwama a cikin ta. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Malam ya ce aka samu aqsamuha, kashe-kashen ridda. Ar-riddatu tahsulu bi irtikabi naqidin min nawaqid al-islam. Ridda na samuwa ne idan mutum ya hau kan abubuwan da suke warware musulunci. Wa nawaqidul Islami kathiratun nar tarji'u ila khamsati aqsamin. Abubuwan da suke warware musulunci suna da yawa, amma ga guda biyar nan, ka kiyaye su. Naku arba'a ya kawo? Okay. Na'am, to mu ya kawo biyar a nan wajen. Labas, insha Allah ta'ala, suna da yawa ai. Yawa, to. Saboda haka na farko sai ce ar-riddatu bil qawli. Akwai maganan da da kai malam, magana ne wallahi zai ce da ka musulunci. Magana ne kawai, amma ka zama kafiri akan magana. Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi nari jahannam ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib. Zaka bani magana kana ganin ba komai ba ne ita, amma za ta nutsa ka wuta wannan magana. So akwai maganan da zaka faɗa, magana ne na baki, amma wallahi za ta kai ka wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka ka kiyaye, ka san me bakinka zai dinga faɗa. Ka sabbillahi ta'ala, kaman zagin Allah maɗaukaki. Duk wanda ya zagi Allah ya kafurta. Duk wanda ya zagi Allah ya kafurta. Aw mala'ikati, ko ya zagi mala'iku. Idan mutum ya zagi mala'iku, la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'marun, su ibadun mukramun ne, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluna. Ya zagi mala'iku, to ya kafurta. Ya kamata mutane su san wannan. Duk wanda ya zagi mala'iku ya zama kafiri. Ina fata an gane. Ballantana mutum ya zagi Allah. Aw ahadin min rusulihi, duk wanda ya zagi ɗaya daga cikin manzanni ya kafurta. Idan ya zagi Annabi Isa ya zama kafiri. In ya zagi Annabi Yunus ya zama kafiri. In ya zagi Annabi Nuhu ya zama kafiri. Aw iddi'a'i ilmil gaibi, idan yayi iddi'a'in sanin gaibu, shi kafiri ne. Duk wanda ya iddi'a'in ya san gaibu, to shi kafiri ne. Duk shehun takansa ya zama arni, ko ba za a bi shi sallah ba. Ina ba ta an gane.
Ba sassauci fa, ba sassauci. Duk wanda ya iddi'a'in ya san gaibu, kafiri ne shi. Duk wanda ya fito ya ce shi Allah ne, kafiri ne shi. Karka ce a bari mu sashi a dawabidu takfir. A'a, take arne ne shi. Ina ba ta an fahimta wannan kenan. Saboda haka a widdi'a'in nubuwa, duk wanda ya bayyana ya ce shi annabi ne, kafiri ne shi. Kafiri ne, arne ne. Aw tasdiqi man yadda'iha, duk wanda ya gaskata wani ya bayyana yana da'awan shi annabi ne, sai ya zo ya gaskata ce shi ya yadda shi annabi ne, to shi ma kafiri ne. Ina fata an gane. Aw du'a'i ghairillah, duk wanda ya yadda a roƙi wani Allah, wannan kafiri ne. Idan baka yadda ba, sai ka makale a bayan usulubi, kai bakin din wayannan, to kai ma. Ina fata an gane. Yawa, saboda haka duk wanda ya yadda a kira wani Allah, a kira wani Allah, wannan kafiri ne. Ina fata an gane. Awil isti'anati, duk wanda ya nemi taimako a wajen wani Allah, fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, cikin abin da ba wanda ya isa ya yi shi sai Allah, wannan shi ma kafiri ne. Saboda haka wa za mu roƙa? Wa za mu roƙa? Saboda haka ba mu neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Usman bin Fodiyo. Idan mun shiga fitina, in mun shiga musiba, in mun shiga bala'i, taimakon Allah kadai muke nema. Ba ma neman taimakon annabi. Wannan wajen zallan Allah ake neman taimakonsa. Idan ka ji shakka akan haka, kai kafiri ne. Idan ka fito ka ce usulubin bai yi ba, kai ma kafiri ne. Yawa, saboda haka ya kamata ka sani a nan ba wani maganan kwana, ba maganan zigza a nan wajen. Walisti'azati bihi, neman tsari, tsarin Allah kadai ake neman tsarinsa. Saboda haka duk wanda ya nemi tsari a wajen wani Allah fi zalika, akan abin da Allah kadai yake iya tsarewa, shi ma kafiri ne. Idan shi ya fito ya nemi wannan tsarin, kai kuma ka fito ka tare shi da usulubi, kace usulubin a'a, usulubin sa ne daidai, usulubin ku bai yi ba, kai ma. Saboda haka usulubin banza, mun raka ta da sanda usulubin. Yawa, ba ruwanmu da ita. Yawa, saboda haka shi yasa ba wanda muke iya raga masa. Idan dai ka taba aqida, an aka zo babin aqida, ba wanda za mu iya raga masa. Ba ruwanmu da shahadatin zur ɗinka na professorship da ka karɓo, na PhD da ka karɓo, kai ta shafa wannan, da tama daɗi da karta ma daɗi, ya rage naka. A haka zaka karɓa, kuma baka isa ka hana yin maganan ba. Yawa, wannan shine. Saboda haka a babin aqida ba wani maganan zigza, babu, babu, babu wannan. Saboda haka in ka taba aqida, kana yin kwana, za mu narka ma dalma. Yawa, shine kawai wannan kenan. Saboda haka akwai maganan da za ka yi, kana yin wannan maganan zai cire ka musulunci. Saboda haka ku yi hattara. Ar-riddatu bil fi'li, akwai aikin da za ka yi, wannan aikin zai sa ka yi ridda. Kasujudi lis-sanami, mutum ya zo ya yi sujada wa gunki ko ya yi sujada wa hoto. Tunda yanzu ba za ka ga sassaƙen gunki a cikin gari ba, amma ga hoton Inyasi, ana zuwa wucewa ana mene, su Shehu, su gausu. To kai kafiri ne, kai kafiri ne. Wa shajari, wata bishiya ka je kana girmama ta, ka je kana girmama wannan bishiyan, a ce maka bishiya ce wacce annabi ya ci wannan bishiyar lokacin a Makka ko a Madina, shikenan ka je kana sunkuyawa jikin bishiyan, shirka ne. Ina ba ta an gane. Wal hajari, da dutse, A ce akwai wani dutse wanda wannan dutsen kai in ka je jikinsa kana mene? Kana risina masa, kana sassauta, kana abin nan, kana sunkuyar da kanka, kana girmama shi. To wannan zai kai ka zuwa ga shirka. Kamar yadda aka sami wani bugaggen shehu a Kano, ya je ya samo wani dutse wa dutsen Udu, ya zo yake sa jahilai suna zuwa suna tsotsa, sai ya zuba musu, sai ya sa shi a randa a tara ruwa, mutane su zo su yi ta shan ruwa saboda jahilai ne. Allah ya sawake. Wal quburi, kabarurruka, kabari a cikin masallaci ne kabarin yake, ko a gefen masallaci ne yake? To idan ka je ka sunkuya a jikin wannan kabari, kai kafiri ne. Ba a roko a jikin kabarin, ba a neman komi a jikin kabarin. Idan mutum ya mutu yana malami ko na shehu, makabarta ake kai shi. Ina fata an gane. Saboda haka ka kiyayi kanka da zuwa ziyaran kabarin da zaka je ka sunkuya a wajen ko kai roko. Kabarin nan roko ne na ra'asul jarima ne, na shehu ne a Sokoto, duka wannan dukkaninsu shirka ne, duka shirka ne. Ina fata an gane. Saboda haka bautan kabarurruka, ahlus sunna ku kiyayi kanku, kuma a kiyayi kai wajen ƙoƙarin ƙetare iyaka. Idan aka samu mutum ya rasu, shekara ta zagayo akan rasuwansa, ba yawo ake da hoton kabarinsa ba. Waye ce maka kaje ka ɗauko kabarin hoton Sheikh Jafar? Waye ce ka ɗauko kabarin hoton Albani Zaria? Waye ce ka ɗauko kabarin hoton Dr. Idris? Waye aike ka? Waye sa ka? Waye ce maka a sunna mu muna da wannan? Waye gaya maka? Iyaka idan mutum ya rasu, shekara ta zagayo akan rasuwansa, lokacin da kuka tuna a rana mai kaman yau Allah yi wa malamin ku rasuwa, me ya kamata ku yi? Addu'a za ku yi. Ba taro ake yi ba, ba yawo da hoton kabarinsa ake yi ba, ba yawo ake da hotonsa ba. Ya kamata dai ka sani shi kafin ya rasu dama bayi ɗaukan hoto, kuma yayi hannun riga da ita. Saboda haka ya riga baranta da wannan. In ka je ka ɗauki hotonsa kake ce yau ya cika shekara guda da rasuwa, gashi kaza kaza, gashi kaza, wannan kai ta shafa. Kai da ka ɗauki li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama. Saboda haka idan shekara ta zagayo, addu'a ake ma mutum, ba wai kawai sai shekara ta zagayo ba. Kullum babban gatan da zaka yi wa malamin ka kana son shi shine na farko ka masa addu'a. Na biyu, da awarsa da ya bari, a iya abin da kake da shi, ko shafin ka mutum uku ne, yi ƙoƙari ka yada wa mutum ukun, Allah ya sa su dinga amfana, dan duk lokacin da aka ji Allah zai kai abin ladan zuwa kabarinsa. Ina fata an gane. Abu na uku, idan littafinsa ya fito, yi ƙoƙari ka nema ka saya, ka karanta, ka karantar. To babban gatar da zaka yi kenan. Amma ba wai a'a yau shekara guda yau. To Ahlus sunna ba ma badin mutuwan mutum mu, wannan ba aqidar mu ba ne. Sadaka ku kiyayi kanku fa. Sunna da kake kallanta tana da turaka. Ku kiyayi kanku. Yawa, sunna tana da turaka, ba a tsallake ta, ba a mata ketara ita, ba a mata ketara. Saboda haka mun fi kowa ne saboda tsayuwan da muke yi, tsayuwar daka, ba ma taɓa sabawa, amma ba mu ce mu masumai ba ne. Yawa, amma muna iya bakin ƙoƙarin mu kiyaye sunna. Saboda haka ahlus sunna, kar ku ebo ɗabi'un yan bid'a, kar ku ɗebo ɗabi'un yan bid'a, kar ku ɗebo ɗabi'un yan bid'a. Duk lokacin da aka tuna da wani malami, Sheikh Jafar Albani Zaria, Dr. Idris, addu'a ake, Allah ya yafe musu, Allah madaukakin sarki ya kai lada cikin kabarinsu. Amma ba a zo ana ta yawo ya madidi da wasu abubuwan da har za a zo a wuce iyaka ba. Wannan ba karantarwar sunna ba ne. Mu dai mun gaya muku, mun gaya muku. Wanda ya ji tsoron Allah ya rage nashi, wanda kuma ya je ci gaba da yi to ya rage nashi, nan ma zai je haɗu da Allah. Allah ya kiyaye. Lokaci ko malam? Wazabhi laha, yin yanka, yin yanka, ka je ka yi yanka a jikin kabarin shehu, ko ka yi yanka saboda shehu ya saka, ko malaman tsubbu ko malaman addu'a sun saka. Ka sa bambanci tsakanin malamai da malaman tsubbu, malamai da malaman addu'a. Wa ilqa'il mushafi fil mawatin al qadirati, mutun ya ɗauki Qur'ani ya jefa a waje mai datti, ko falle ɗaya ne ko aya ɗaya ne ka jefar da gangan, zai iya kai ka zuwa ga kafirci. Wa amali sihiri, Aikin sihiri, mutum ya zamo shine masihircin ko kuma zai je a masa. Wa ta'allumihi, da koyar da shi, wa ta'alimihi, da koyansa. Ka koyar da sihiri ko ka koyo, duka kafirci ne. Ka je ka ba da kuɗi a maka, kafirci ne. Ina ba ta fahimta. A daidai nan wajen ne 'yan kasuwa su yi hattara. Duk ɗan kasuwa da yau idan ya girma, za ka samu na da matuƙar wahala idan ba imaninsa ya kai inda ya kai ba, ka samu yana tare da malamin tsubunsa ba, da suna yana masa addu'a. Malaman tsubbu, malaman sharri. Saboda haka ku yi hattara. In za ka dogara wajen Allah ake nema. In ya tsare ka, ba wanda ya isa ya wulaƙanta ka. Kazalika kuma idan ya kaddara ma jarraba, ba wanda ya isa ya tunkuɗi. Saboda haka mu yadda da Allah, mu kuma dogara ga Allah. Wal hukmi bi ghairi ma anzala Allah mu'taqidan hillahu. Idan mutum ya kudirce a zuciyarsa hukunci da abin da ba Allah ya saukar ba ya halatta. Ka ji magana. Wal hukumi, da hukunci, bi ghairi ma anzala Allah, ba da abin da Allah ya saukar ba, mu'taqidan, kana mai kudircewa a zuciyanka, hillahu, halaccinsa akan na musulunci, to kai kafiri ne. Anan ne ‘yan Boko Haram muka yi hannun riga da su. Anan ne su da awan na Suleja, anan muka rabu da su. Su duk wanda ake mulkansa ƙarƙashin democracy ma kafiri ne. Ko ka yadda ko baka yadda ba, kai kafiri ne. To mu aqidan Ahlus Sunna shine sai idan ka kudurce cewa Qur'ani bai kai ya maka jagoranci ba, constitution ne kamata ya jagorance ka, to kai kafiri ne. Kuna fahimta wannan magana? Ku kiyaye wannan. Dole sai ka yi kuduri tukunna cikin zuciyarka. Yawa, ina fata an gane. Sadaka idan mutum ya zamana ya samu matsala irin wannan, to ga hukuncinsa. Shi yasa Allah ya ce qul a ghayra Allahi ko a fa ghayra Allahi ta'muruni a abudu. Sai Allah ya ce mene? Allah bai ce ayyuhal kafiruna ba. Sai Allah ya ce mene? Jahiluna. Kuma aikin ƙarƙashin aikin kafircin suke, amma ba ce musu mene ba, sai aka ce musu jahilai. Saboda haka duk wanda democracy ta zo ta masa karfa karfa, mu fa a Najeriya ɗazu na gaya muku ai, mu ba democracy ake yi ba, ba mulkin sojan ake yi ba, ba kuma dictatorship din ake yi ba. Su kansu ma ba su san da me ma suke mulkan mu ba. Su eh mana malam, ai in ka muguwar jagon ma malam sharkaf a jike suke, su kansu ba su san ma da me suke mulkan mu ba. To ƴan majalisa za su iya kawo ƙarƙashin democracy a ƙiyin abin da suke yi, majority a ƙi yadda da nasu, minority kuma su kawo kuma a yi. Sai a Najeriya. Najeriya kenan malam. To ka gani, mu ba mu ma san ma ina aka dosa ba, su ma ba su san ina aka dosa ba da ƙasar, su ma ba su sani ba, ballantana kai. To saboda haka sai dai Allah ya sauke. Nukuta kaɗan ya rage malam, za mu iya karasawa. Bari mu ɗan tura kaɗan sai mu gama da babin. Babi na gaba babi ne na magana akan sihiri da sauransu. Ya kamata mu gama wannan babin yau insha Allah ta'ala. Abu na gaba, saboda haka idan aka samu mutum da wannan, to babu shakka ya zama kafiri. Sai ar-riddatu bil i'tiqadi, ridda da kuduri na zuciya, ka i'tiqadi shariki lillah, kamar mutum ya kudurin yana da wani abokin tarayya tare da Allah, yana ganin idan bai riƙe wannan ba, shi fa ba zai samu wani abu ba. Ba duk matsalar da 'yan siyasa suke fama da shi ba kenan, suna ta ƙaura, suna komawa wata jam'iyya, suna ganin in ba wannan jam'iyyar ba, ba ma za ka kawo zaɓen ba. Shi kuma Allah madaukakin sarki yana nan, in ce in Allah ya nada kasan kafin 2027 din fa, sai yaya kuma? A wai sai yaya? Jam'iyyar gaba ɗaya, idan Allah madaukakin sarki gaba ɗaya nada kasan ma, sai yaya? Eh, su ba ba sa ɗaukan wa'azi ne mala. A rana ɗaya ɗan majalisa fa ya mutu a Kano, wanda ya je ya masa sallah ya dawo, shi ma a ranar mene ya mutu a rana ɗaya. Duk a rana ɗaya suka tafi. Shi Allah maɗaukakin sarki ba a masa haka. Ka gama tattarawa, kana ga ka samu immunity, ka koma wata jam'iyya, idan Allah ya tashi riƙe ka, sai ana gobe tsaɓe sai ya kira ka, sai ka ji ba shi kenan ba. Kai sai ana gobe rantsar da kai, sai Allah ya ce to taho.
Dole a ce malam, kana ji kana gani deputy dai hau. Shine wallahi ba su da lissafi malam. Su wato a lissafin su gaba ɗaya, ni shugabannin Najeriya suna bani mamaki ne fa malam. Kwata kwata babu lissafin mutuwa a rayuwarsu. Mutum ne yana da shekara 75, yana da 85, amma yana wai yana mene? Yana duba ambition ɗinsa na nan da shekara 10.
Gina ɗakuna 73.
Allah ya sawake. Awi zina, saboda haka idan mutum yayi iddi'a'in akwai abokin tarayya tare da Allah akan wasu al'amura da Allah yake bayarwa, to wannan kafiri ne. Aw anna zina wal khamr wal riba halalu, idan mutum ya ga a zuciyarsa sai aka samu mutum yana zina kuma yana ganin zina halal ne, to kafiri ne shi. Mutum yana shan giya yana ganin shan giya halal ne, kafiri ne shi. Dan wiwi, dan ƙwaya, yana yi shan ƙwaya yana ganin shan ƙwaya halal ne, to kafiri ne shi. Amma yana zina ya san zina haramun ne, wannan fasiki ne. Yana shan giya, yana shan wiwi, yana tatilin. Akwai wata ƙwaya da suke sai da ita, wai mai sunanta ne? Ice ne ko Phyllis ne? Eh, ice, wanda gayu suka fara shanta. Eh, to ita ma wannan duk wanda yake shanta yana ganin shanta halal ne, kafiri ne shi. Amma wanda yake sha bai halatta ta ba, so lamarinsa na wajen Allah. Shi kuma Allah idan ka je wajensa, ai da kana shan ice, da kana shan totilin, da kana shan wiwi, da kana shan taba, duk fasikanci ne. Da kana shan angur, eh, ita ma shaye-shaye ne. Da kana shan kurkura, eh, da kana shan moringa, moringa shaye-shaye ne. Yawa, caku ba su duk shaye-shaye ne wannan. Yawa, kada ka je ka wani makale kana kada, kana kada, kana kada, a menene sunanta ne wannan? A'a, ba shori ba, wannan dai da suke sawa a hancin angur, ba angur din ba, moringa, su sa su kada kai sai su kada ta. Yawa, ko mutum ya zai ce maka ba shaye shaye ba, shaye shaye ne. Ba wani amosani malam, ka je ka nemi magani kawai. Maganin amosani ya wuce ka sa a maka aski ka wanke kanka da kilin. Ai iya maganin amosani kenan.
Kullum ya je magani ba sa warkewa.
Saboda haka ji tsoron Allah. An ji wannan? Matasa, a ji tsoron Allah. Abinda dai baka tsoro shine har ustazai ana shan moringa. To a ji tsoron Allah, har da limamai. Inna lillahi. Liman kuma da shan moringa malam. To moringa ba magani ba ne, moringa kayan shaye-shaye ne. A ji tsoron Allah kawai, a daina sha. Ka je ka nemi magani kawai, shine gaskiyar magana. Saboda haka wa anna salata, idan mutum ya ga wa'annan war riba, mutum da ya je karɓo loan a banki, ya samu rubabbun malamai suka bashi fatawa, sai je karɓo malaman capacity, malaman fashion, sai suka bashi fatawa, ina ba ta an gane, sai ya zo ya ci riba, to shi mai laifi ne. Amma in ya ga wannan loan ɗin da ya karɓa na riban halal ne, shi kafiri ne. An ji wannan? Halalu in ya halatta wannan, wannan ya zama kafiri. Aw anna al-khubza haramu, idan mutum ya zo ya haramta mana cin kosai, ya haramta cin awara, ya haramta cin dankali, ina fata an gane, ana zaune kawai, yawa, ya haramta cin kosai kawai, ya zo ya ce mene? Ya ce haramun ne, to wannan shi ma kafiri ne. Saboda babu wanda ya isa ya haramta ko ya halatta sai Allah. Wala taqulu lima tasifu alsanatukum alkadhiba hadha halalun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala alkadhiba la yuflihun. Wa anna as-salata ghairu wajibatin, idan mutun ya zo yake ganin sallah akan sa ba wajibi ba ne, shi kafiri ne. Amma idan ya zama na baya sallah ma bai ce ba wajibi ba ne akan sa, shi mai laifi ne. Kawai baya sallah ne saboda shi ba a karantar da shi ba, ya taso a cikin mene? A cikin rashin tarbiyya, sallah bai dame shi ba. Allah ya sauke. Wa nahwi zalika, da makamantansu, mimma ujmi'a ala hillihi, wanda malamai suka yi ijma'i akan halaccin sa, aw hurmati ko haramcin sa, aw wujubi ko wajibcin sa, ijma'an qat'iyyan, ijma'i ne yanke. Wa misluhu la yujhal, misalin wannan ba a ba mutum jahilci, ba cewa a jahili ne ko ya jahilci abun, a'a, kawai kafiri ne. An gane wannan? Ariddatu bishakki fi shay'in mimma sabaqa, Mutum yakan yi ridda da shakkan waɗannan abubuwan da suka gabata. Duk abin da muka karanta, kai kuma sai ka zo kai ba yi kake ba, amma kana shakka akai. Irin yan bokon mu kenan. Ya ka zo kana masa magana akan cewa cin riba, karɓan loan na banki haramun ne, ka je ka karɓa, sai zai na ko har yanzu irin wannan mentality yana yawo a kwakwalwanku ne. Ka san haka suke ai. Yawa. Shi professor na boko, shi bai san duk yadda ya sha bokonsa jahili ba ne shi ne bai san Allah ba. Saboda ilimi a wajen Allah shine mene? Ilimin sanin Allah. Wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Sanin Allah shine kawai. Saboda haka in baka san Allah ba, professor, kai jahili ne. In baka san Allah ba, emeritus, kai jahili ne. Professor biochemistry, kai jahili ne baka san Allah ba. Professor mathematics, kai jahili ne baka san tauhidi ba. Professor a biology, idan kai a geography, dukkaninsu, physics, kai professor ne, in baka san Allah ba kai jahili ne. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Ka daina ma bata wa kanka lokaci, in baka san Allah ba kai jahili ne. Yawa, ina ba ta an gane wannan kenan. Saboda haka kai baka haramta ba. Malam ya ce kaman shakka fi taharimi shirki, duk wanda ya shirka akan cewa mutum babu wani aikin da zai zama mushriki, ko kuma yadda malaman ka ba suke kawai sai ku zo ku yi ta cewa mutane mushrikai, shi yana so ya gwada ma fa kaman babu shirka ne, yana shakka ne, to wannan dai iya kai ka zuwa ga kafirci. An gane wannan? Au tahrimin zina, ko ka zo kake shakka akan zina haramun ne, kana shakka akan haka. Awil khamri, ko kake shakka akan shan giya haramun ne, ko shan wiwi haramun ne, ko shan totilin haramun ne, ko shan emzilin haramun ne, ko shan ice haramun ne, ko shan shisha haramun ne. Duk wanda kai shakka akai, ko fesa moringa haramun ne, ko shan kurkura haramun ne, ka zo kana shakka akan haka, in baka yi hattara ba wanda zai kai ka zuwa ga kafirci. An ji wannan? Aw fi hilli al-khubzi, ko ka zo kana shakka akan shin Allah halatta cin masa kuwa? Aw shakka fi risalatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka zo kake shakka akan Annabi Muhammad, shin ma anya ma annabi ne ko? Inna lillahi, to ka zama arni. An ji wannan? Aw risalati ghairihi min al-anbiya, ko ka zo kake shakka akan shin ma akwai ma wani Annabi Nuhu ko anya ba labari ba ne kawai na magana ba, to kai arni ne. Eh, Annabi Nuhu akwai shi, an yi shi, kuma yayi jirgin ruwa, kuma jirgin ruwan hankin ɗinta shine bismillah, burkinta bismillah, kwananta bismillah, bismillah majare hawa mursaha. In kai shakka kan haka, kai arni ne. Ina ba ta an gane wannan kenan. Sai ya ce aw fi sidiqihi, ko kai shakka akan gaskiyar annabi, to ka zama kafiri. Aw fi dinil islam, ko kai shakka akan gaskiyar addinin musulunci, shine addinin Allah, to ka zama kafiri. Kazo kana magana kana ce addinan ku guda biyu, a ina? Malaman interfaith ko wai addinan su guda biyu? A'a, inna ad-dina indallahi wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wallahi babu wani addini guda biyu a doron kasa, addini guda ɗaya ne. Annabi Isa musulmi ne, ba Krista ba ne. Yawa, Annabi Muhammad musulmi ne, Annabi Ibrahim musulmi ne, Annabi Nuhu musulmi ne, kamar yadda muke musulmai. Saboda haka ba wani addinan ku guda biyu, addini guda ɗaya ne. Wannan shine gaskiyar magana, malam. Dan haka ba mu da wani addini guda biyu, malam. Mu addini addinin musulunci ne, ba wani addini da muka sani mu, addinin musulunci shine kawai addini. Saboda haka za mu kira Krista ne ya zo ya shigo addinin musulunci. Wannan shine gaskiyar magana, addini kenan. Amma maganan ka zo ka kana magana kana neman ƙuri'a kana cewa wai addinan ku guda biyu, kai munafiki ne. Kai munafiki ne kai. Yawa, in Allah ya so ka gama tallan addinin kan kuma ka zo ba za ka ci ba. Yawa, ai shi yasa muke ta musu gargaɗi, malaman fashion yan neman takarar nan, kowa ya tsaya akan aqidarsa. Yawa, an ka je wajen shehu, ka shiga falon shehu, kaga babban hoton inya, suka ce hoto haramun ne a wajen campaign, ka faɗa masa ka ce hoto haramun ne, Shehu Inyasi kuma ba Allah ba ne, ba kuma Allah kuma bai turo shi ba, maganganun da yayi na kun fa yakunu duk ƙarya ne, amma muna neman ƙuri'ar ku. Yawa, shine kai ahlus sunna ne. Yawa, in za a zaɓe ka, san akan me za a zaɓe ka kawai, kai ahlus sunna ne. Ya lokacin da ka ji zaɓe kuma, da kafiri da musulmi da ahlus sunna da wanda ya ridar, kowa hakkinsa na ƙarƙashin ka yanzu. An gane wannan?
Amma dai wajen neman zaɓe kar kai tallan aqidan ka, ka gwada wai kai la ilaha ula ne wa la ila yan raba kafa, yan raba kafa. Allah ya sawaki. Saboda haka ba magana akan shakka. An ji wannan? Shakka akan waɗannan abubuwan zai kai ka zuwa ga kafirci. An ji wannan? Aw fi salahiyatihi li hadha zaman. Idan ka koma kana tunanin kai ai musulunci ma bai dace da wannan zamanin ba, shekara dubun nan da ya kamata shi ya fi cancanta yi, irin yadda yan bokon mu masu ƙaryan sanin civilization na duniya ce ai an yi wasu addinai a baya su suka dace da irin wancan lokacin, mu yanzu muna buƙatan wayewa, muna buƙatan kaza. A'a professor, ka kama kanka. Yawa professor, kama kanka. Shi musulunci yunasibu kullu zamanin wa makan. Musulunci baya tsufa. Yawa, musulunci baya tsufa professor. Prof, ka kama kanka kawai. An ji wannan? In ba haka ba za ka zama arni. Shine ar-riddatu bitarki. Akwai ridda da barin abu. Kai baka yi shakka akan abu ba, amma sai ka bar shi baka yi, wannan zai iya sa ka zama kafiri. An gane wannan? Ka san mutane suna zata wai sai mutum ya ce ya fita musulunci ne yake ridda. A'a, akwai abin da idan baka yi shi ba kai kafiri ne. An ji wannan? Kaman taraka salata muta'ammidan, kaman wanda ya bar, shine ar-riddatu bitarki. Shine mene? Mutum yayi ridda da barin wani abu. Barin abu, akwai abubuwa cikin ibada wanda idan ka bar su zaka zama kafiri. Bari ya ba mu a cikin misali. Kaman taraka salata muta'ammidan, kaman wanda ya bar sallah da gangan ya zama kafiri. Liqauli nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da annabi ya faɗa, bainal abdu wa bainal kufri wash shirki tarku salat, shine barin sallah. To in ka bar sallah ka zama kafiri da gangan. Wa gairihi min al adillati ala kufri tariki salati, da kuma hadisan da suka zo akan barin sallah da barin wata ibada. Kamar mutum ya bar kalmar shahada haka kawai, sai ce shi ba zai faɗi kalmar shahada ba, ayi juyin duniyar nan da shi ce shi ba zai faɗa ba, to ya zama kafiri rashin faɗa. An gane wannan? Wannan kenan. Sai wa ahkamuha allati tatarattaba alaiha ba'da subutiha hiya, hukunce hukuncen da suke hawa kan wannan bayan haka shine, ga wasu hukunce hukunce mu kiyaye ga duk wanda ya ridda. Istitabatul murtad, wanda ya ridda ana buƙatan ya tuba, akan kira shi ya fara tuba in ya hau kan wayannan abubuwan. Fa in taba, in ya tuba, wa raja ila al-islam, ya dawo musulunci, fi khilali salasati ayyamin, a cikin kwana 3, qubila minhu, za a karɓi tubansa. Zalika, akan haka, wa turika, sai a bashi. Idza aba an ya tuba, idan ya ƙi ya tuba, wajab qatluhu, in ana shari'ar musulunci za a kashe shi. Amma ka gane kisan sa baya hannunku yan zafin kai na cikin gari, sai dai ku yi karansa ku kai shi kotun shari'ar musulunci ta kira shi. Amma ba za a ce wai wani yayi ridda a unguwanku shikenan ko ku ɗauki kulakai da sanduna da adduna kawai ku je ku neme shi ba. Wannan jahilci ne wannan. Ina ba ta an gane. Sai ku je ku yi karan shi shari'a court of appeal ta neme shi, ko shari'a commission a neme shi a zauna da shi. In sun ki sai su yi karan shi, su yi ta masa nasiha har zuwa lokacin da ne gani. An ji wannan? Manzo Allah ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, wanda ya bar addinin sa to a kashe shi idan an bi tsari, sai ana shari'ar musulunci. Ku gane wannan magana fa, ba fa zafin kai ba. Kawai kana dan wiwi kai ma sallah bai dame ka ba, kawai a ce ai wane ya bar, wane ya zamo arne saboda ya auri Rebecca. Ha ba ya isa anguwan nan, wallahi sai mun idar masa. Kai bobo bobo, ka ji tsoron Allah, kai ma sallah bai dame ka ba. Eh mana, ka saka gayu suke. Shi fa gaye, wato gaye ya ji daɗin sa ne malam. Shi fa gaye malam, kaga sallan ba zai yi ba sai ran da ya ga dama. Ka san Allah ya kyauta, a Colombia lokacin da muke ƙasar Colombia a prison, akwai wani gaye, kai, wato gayu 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 sai a hankali. Zai zo ya same ni a ɗaki kullum, kusan zan masa nasiha in ce masa wani in mun tashi tafiya sallah sai ya bauɗe. Zai kira shi, ai an masa nasiha. To fa a ƙarshe.
Musulunci, to an yanke wannan fitansa a musulunci din, ya yanke masa gado tsakanin shi da makusantansa. Fala yarithuhum, ba zai gaje su ba, wala yarithunahu, su ba za su gaje shi ba. Idza mata aw qutila ala riddati, idan ya mutu ko aka kashe shi akan riddansa, fa innahu la yugassal, in mutun ya mutu ba a wanke shi in ya mutu akan ridda. Wala yusalla alaihi, ba za a masa sallah ba. Wala yarfanu fi maqabir almuslimin, ba za a bisna shi a makabartan musulmi ba. Wa innama yudfanu fi maqabir al-kuffar, za a bisna shi ne a makabartan kafurai, aw yuwara fi turabi, ko kuma a jefar da shi akan ƙasa, fi ayi makanin, a kowane irin waje, ghairi maqabiril muslimin, amma banda makabartan musulmi. Ina fata an gane. Na mana oke a cikin gida. To Allah ya kiyaye. Na'am. To insha Allah ta'ala, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. So saboda haka malam ya ce au yuwara fi turabi, ko kuma a jefa shi akan ƙasa, fi ayi makanin, a kowane waje, gairi makabil musulmi, amma banda makabatan musulmi ba za a bisna shi ba. Ina ga insha Allah ta'ala mun kai ƙarshe kenan, a nan za mu dakata. Malam yana sanar da ni yanzu kusan gobara ne ya tashi a wani gida kusa da mu a nan. Muna fata Allah madaukakin sarki ya takaita, da Allah sai ya je a kai musu doki. Insha Allah ta'ala mu dakata haka. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya.